Dan Kusai sunansa Mujamma'u, sai ya ce zaman furka ba shauƙi anhul mujamma'a bihi jama'a Allahul mafakhira ajma'a kharajtu bihi min kulli diqin wa shiddatin dakhaltu bihi hisnan hasinan mumanna'a. Mujamma'u matattara alhari kenan, kamar ka ce shakundum.
Bin Kilabin.
Dan Kilabu ne.
Wasmu
Waye Kilabu? Kilabu fa saboda jarumtarsu ne, mafarauci ne na gaske Kilabu. Saboda taron karnuka ƙwararru wanda aka yi tadaribin su, aka ba su training, duk abin da suka sa a gaba sai sun kamo shi. Sa ma ake cewa gurin wa za ka ce gurin mai karnuka shine Kilabu. Kaga jami'in karnuka ne ai, ba kalbu ɗaya ba kalba ne ba, kilabun. Amma ya sunan Kilabu?
Wasmuhu Hakim.
Sunansa Hakimu, gwani, ya iya tafiyar da al'amura, shine Hakimu Kilabu ɗin.
Bin Murrata.
Shi kuma Hakimu ɗin wanda ya kira Kilabu, waye mahaifinsa? Shine Murra, wanda ba a taɓa taɓa shi ya bari ba. In dai an kawo raini to ba zai bari ba. Jarumi ne na ƙarshe, shi zaki kiransa Murra, ɗaci, baya barin takwana, shine Murratu.
Bin Ka'ab.
Sai kuma Murratu ɗan Ka'abu.
Wa kanat tajtami'u ilayhi Quraish.
Ƙuraishawa suna haɗuwa a gurin Ka'abu ɗin nan. Abinda ake kira Ka'abu maɗaukaki kenan. Shine Ka'aba, daga nan aka samu ɗaukaka. Abu ne da ƙasa tana plate, sai aka ɗaga wani ɗaki ya sama, ya sunan ɗagawar? Ka'aba. Maɗaukakiya, abinda ya ɗaga sama shi ake kira Ka'aba. To shi wannan sunansa maɗaukaki kurum. Da haka zaka ji silsilar manzon Allah daga jarumi sai mai kyauta sai mai tara mutane sai wanda yake jin diririn sirrin manzon Allah a jikinsa, yake tara mutane ya ce za a yi kaza, za a yi kaza, tun a lokacin jahiliya. Ya tara mutane ce nan gaba kaza za a yi, kaza za a yi, kaza za a yi. To kuma a dalilin na jikinsu ne, to ya na jikinsu kuma ba zai faɗi kaza kaza ɗin ba kuma, tunda an riga an zo gurin. Eh, wannan wato caccamiu ilaihi Quraish. Shi Ka'abu ta shi ne Qurayshawa suke haɗuwa a gurinsa, suke haɗuwa a duk ranar Juma'a, sunanta yawmul aruba da Larabci.
Fa yakhtubuhum.
Ya taru ya musu huɗuba Kuma ya tunatar da su don ba asin nabi cewa a nan garin a cikin silsilar ƴaƴanmu da jikokinmu akwai annabin da zai bayyana.
wa yudhakkiruhum.
Allah ya nuna musu kawai gafa ba annabi ba an ta lokacin zamanin fatara. Amma huɗubar gobe daban ta jibi daban, Allah ya lamunce musu wannan saboda duka guri ɗaya ake kallo, Muhammadu Rasulullahi. Dan Allah masu magana a janabin magabatan manzon Allah sai da Amina da sai da Abdullahi sai kansu kiyamul layli. Karatun nan hankali ma ba zai ɗauke shi ba. Na ku ce sai da Amina da sai da Abdullahi ba a cikin irin wannan ɗaukaka suke da daraja da fifiko. Su ko waɗannan da muke lissafawa annabi bai zo ba. Shi ku Allah ta yi da su gaba ɗayansu wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan. Tun ma wanda ka ji daga silsilar nan Allah ba zai masa azaba ba. Saboda ba turo masa annabi ba. In ji Qur'ani. Wanda ya karyata wannan aya yayi ridda. Wa ma bari mu maita ta. Allah ta yi wa ma kunna mu'azzibina. Mu fa ba ma yin azaba in ji Allah. In dai wai wani mai dan gaggawa mai shishigi zai hada mu da halitta mai Allah ya ce a'a, wa ma kunna mu'azzibina. Mu ba ma yin azaba hatta na ba'atha rasula, har sai in mun turo wa mutane annabi. Ya kira su ya ce su zo su bi, suka ce ba za su bi ba, to sai musu azaba. To waɗannan kakanni na annabi gaba ɗayan su a cikin arziki suke da rahama. Saboda ba a turo annabi ba. To ya kuma wanda suka haifo shi? Shi dai mahaifinsa mun ji tun annabi yana wata 2 ya tafi. An turo annabin ne? Ba ma haifar ba. Bai shekara, ita kusa da Amina yana ɗan shekara 6 ta tafi. Bai kai shekara 20 ba ma, kuma sai ya kai shekara 40 za a fara lissafi. Sai ya kai shekara 40 za a fara cewa an kira wani yaƙi. Wani kira ya yi musu? In ban da dauɗewar basiran mutane, sai dai an ƙwaƙulo matsalar da za a cece ku ce don a ɓata mutane lokaci. Na'am.
Wa yu'allimuhum bi annahu min waladihi.
Yana sanar da su cewa annabin da za a bayyana a garin nan daga ‘'ya'yana yake, daga jikoki na yake, kusa ne. Haka yake da Laraba ya gaya musu. Ni fa muna ji a cikin danginmu akwai wanda ɗana ne jikan jika, shine annabin ƙarshen zamani, kuma Muhammadu Rasulullahi kenan.
Wa ya'muruhum bi ittiba'ihi.
Suna yana gaya musu to ko na bar duniya in kun same shi ku bi shi.
Wal imani bihi.
Kuma ku yi imani da shi.
Ibnu La'ayy.
Shi kuma shi wannan da muka karanta ka abu ɗan waye? Ɗan Lu'ayyu ne.
Shi Lu'ayyu an ce namijin bauna kenan. Kamar yadda ake kirari zaki ɗan turan giwa wane ne, shi namijin bauna kenan saboda jarumtarsa shi ma.
بن غالب.
Shi kuma ɗan Galibu, kai daga jin Galibu ka san rinjaya ce. Duk inda aka fafata da shi shine zai ci kofi. Shine Galibu.
بن فهر.
Ɗan Fihiru. Fihiru an ce namijin damusa kenan shi kuma. Fihir. Amma an fassara lugar fihir da ɗan mugurji. Ɗan mugurji ana kiransa Fihiru. An san mugurji ai. Na tisa kwalli, ɗan dutse na tisa kwalli shi ne mugurji. To an yi luga cewa shi Fihiru ne. Amma fihir asalin namijin damusa shine Fihiru.
واسمه قريش.
Sunansa shi wannan fihir ɗin ta nan Ƙuraishawa suka danganta, shine Ƙuraishu ɗin. Ƙuraishu, an ce Ƙuraishu mai kareraya mutane gurasa, ya zuba musu miya su koshi duk daga inda suke. Saboda gida ita shi ita kirki. Na sha faɗar wannan formula, duk inda kaga alhairi yana bayyana ya ɗore, to wala Allah kakannin kakanni ne suka daso alhairi. Jikokin jikoki kawai sai dai su ɗora. Kai ta yi su yi ƙasa, ba za su yi ƙasa ba saboda kakannin sun riga sun yi alhairi. Sun yi alhairi. To shi Quraish aikin da yake kenan ciyarwa. Daman dai al'adar Larabawa ce. Dama suna da wannan ɗabi'a ta cewa kuma har gobe masu zuwa cikin garuruwansu sun sani. Mutum daga nan zai je ya zama ya biya kuɗin umara, ya biya kuɗin haji, kuma ya je ya bi layin sabil. Saboda ya je ga yadda suka fi hidima. Balarabe ne cikin dare zai sa a kunna fitila a saman dutse a ci balbal, ko a kunna wuta a saman dutse. Su kuma suna ƙarƙashin dutsen gidajensu yana nan. Abin da wutan nan take sayinin, malam bako in baka samu gurin kwana ba ka zo ga guri. Malam bako matafiyi in baka samu gurin inda za a sauke ka a baka abinci a baka abin sha ba a tarere ka zo ga guri, haka balarabe yake. Ko al'amarin sa zai kare. Shi yasa za ga har yanzu rigunan da muke sawa irin nasu ba su da aljihu da yawa. Ba irin naka ba ne da za ka yi na bogajin aljihu don zuba wani abu. Ka kula har yanzu jallabiyoyi ba su da manyan aljihu. In ka sake kai mu'amala da su a yanda kake ɗan Najeriya mai babban aljihu na bogaji, sai aljihun jallabiya ya zama ma da kayanka. Su ba su ajiyewa tukuna sai dai a wani waje. To dai ala ayyi halin gada haka yanzu a cikin gidansu annabi muke.
ابن مالك.
Shi fi wato Quraish dan Maliku ne.
بن النضر.
Kaga Maliku ana ba mulki ne daga ji. In ina fata a dinga jin fassarar sunan magabatan annabi. Maliku ma ma'ana Maliku ba mai mulki ba? To kaji.
بن
Nabar kuma kore sharshar ba matsala. Sharshar yanzu ko mutum ne ce na ganka sharshar. Me yake nufi? Cikin ni'ima, cikin tsafta, cikin kwanciyar hankali. Nazar kenan, abin kyau mai kallo.
واسمه قيس.
Sunansa Qaisu.
بن كنانة.
Dan Kinana, kibiya kenan. Eh, kibiya kenan, Kinana ko ka kira kwari.
بن خزيمة.
Dan Khuzaima.
بن مدركة.
Shi kuma Khuzaima dan Mudrika. Shi Mudrika mun sha kawo tarifinsa. Mudrikan nan daga cikin kakannin manzan Allah mutum ne wanda bai taɓa barin ta kwana ba. Yana cikin kiwon raƙuma. Yana cikin kiwon raƙuma a daji, kawai 'yan farauta suka biyo zomo. Kayya kayya kayya, karnuka sun biyo zomo a guje. Zoman nan sai ya faɗo cikin raƙuman Mudirika. Raƙuma ba sai suka dugunzuma ba, suka firgita. Duk raƙuma suka tarwatse. Mudirika ran maza ya ɓaci. Ran sai ya ɓaci akan zoman, zoman ya fele ya ce to zomo wurin kore ma gudu ba ma karan ba. Ya bi zoman nan a guje sai da ya kore wa zomo gudu. Ya kamo shi da hannu ya da tattara karɓa ce kai a zaho Mudirika. Wannan silsila ce ta haifo Sayyidul Wujudi. Dan asalin ƙwarai ne. Na'am.
ابن الإلياس.
Dan Iliyasu, shi kuma Iliyasu ɗin nan da kake ji, shi Iliyasu shine mijin Hindifa. Wannan Hindifar da duk wani balarabe mashahuri so yake a ce yaya suke da Hindifa. In kai ba Hindifa ce ta haifo kakanninka ba, to kaka gaya mana magana a cikin Larabawa, kai ba kowa ba ne. Kai kaikayi ne kawai, dusa ne. Hindifan nan matar Iliyasu, an ce shi Iliyasun kansa yana raye kawai in yana zaune sai a dinga jin bayansa yana labbaik Allahumma labbaik labbaik, ashe Muhammadu Rasulullahi ne. Labbaik la sharika lak labbaik, haka suke ji. Dan adam sirrin Allah. Ita wannan Kindifa aliya a tata nu dako wa anta lamma wulita asharaqat al-ardu kenan.
ويذكر أنه كان يسمع في صلبه تلبية النبي صلى
Shine abin da na faɗa. An ambata cewar shi Iliyasu, saboda matsayin da Allah ya bashi, ana jin ma sautin talbiyar manzon Allah. Jama'a, wata maulidi fa kenan. Ko yana ba mun gama karatun mu ba mu, ko ai taro ko kai ai taro, mu namu nake namu muke. Eh, ana jin talbiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsatsansa. Ko Eh, na a aikin haji, ko an ce a jikin ita kindifa ake ji.
بالحج.
Ko ma dai yaya aka yi dai, iyayen annabin ne.
ابن مضر.
Shi kuma dan waye? Dan Mudaru. Dan Mudaru an ce tatsatsen nono fari, an ce farin balarabe ne shi Mudaru, kyakkyawa. Irin wannan kyan annabi ya zo aka haɗa masa duka, ya bi kowa.
بن نزار.
Dan Nizaru, shi kuma Nizaru ɗin waye Nizaru?
سمي بذلك قيل لأنه لما ولد ونظر أبوه.
Babansa waye baban Nizaru? Shine Ma'adu. Lokacin da Ma'adu ya haifi Nizaru, jariri ne, wato Ma'adu yayi alhairai, ya dafa abinci, ya soke raƙuma, ya yi abubuwa na mamaki irin abin da ake yi a suna. A yanzu da matsalolin rayuwa sun sa wasu sun daina abincin sunan. Ai sadaka ce kuma fatan alheri ake wanda aka haifa. Bari ka ji asalin abincin suna inda ya tasiri a cikin kakannin manzon Allah. Ma'adu da ya haifi Nizar, kafin ya sa masa Nizar, ba abin da bai kashe da dukiya ba. Ya ciyar, ya shayar, ya bayar, ya yanke yanke, ya walima. Aka ce wannan me zai ci farin ciki na ce haza nazarun, ai wannan ɗan kaɗan ne ma, me na yi? Shine nazar ɗin Nizar kenan, daga kalilun min kalilun ne. Ita ai wannan ɗan kaɗan ne. Saboda haka in wa har yanzu idan mutum an bashi karuwa ta haihuwa, ɗa namiji ko mace ko ‘yan biyu ko ɗaya, inda dama ya yi abincin sadaka kyauta ya yi ya bayar, a ci a ji daɗi. Wannan jin daɗin sai Allah ya albarkanci yaron. Amma yanzu ko talauci ne ko rowa ce ko ina dai aka kwana, sai a kankame, sai ga kuma abin da ake so a samu na albarkar da ba a samu ba. Eh, na'am.
قيل لأنه لما ولد
Aka ce shi Nizaru ɗin nan yayin da aka haife shi, babansa ya dube shi, ya ga walwal hasken annabi ne a ciki ya dawo jikinsa.
ونظر أبوه صلى الله عليه
Ya ce wannan hasken ya tashi daga jikina ya dawo jikin wannan jariri.
بين عينيه.
A kafan idonsa yake ganin hasken annabi. Su ba suna sane ba, Allah ya sanar da su wannan sirrin da Allah ya ɗauko ya kiyaye. Na'am, suna kallon duk inda ya koma.
فرح
Sai ya farin ciki. Tambaye shi me yasa, sai ya ce
إن هذا كله نذر.
Yo, wannan ai kaɗan ne ma, wannan ai kaɗan ne ma, wannan ai kaɗan ne, wannan nazarun, wannan ɗan kaɗan ne ai, me aka yi ma?
أي قليل.
Ai ɗan kaɗan ne in dai a haƙƙin wannan maulud, abin haihuwa shine fa maulud ɗin. Sunan fa maulud, wai wannan abin ake ki sunan maulud a larabci fa abin haihuwa ke. Ai ko baka san larabci ba, kai wanda ake ma famfan iska na ƙarya kake yadda aka ce maulud, to me mauludi? In baka sani ba ma me ake a cikin maulidi, sai ka zo ka duba wannan sirrar da wannan sirar da muke karanta. Dukkin Allah mutum ya san tarihin manzon Allah. Dan an sa kawai maulud abin aiwa. Sai dai misali nace yanzu buhu dan an jefa shi a cikin najasa, misali shi buhu kuma kuɗi ne a ciki, aka je ka ɗauka, shin kuɗin zaka kula ko buhun? Kuɗin shine zai ɗauki buhun. In ma sunan maulidi ba abu ne mai kyau ba, kuma mai kyau ne. To dai ai hattara, sake tunani, wanda suke da ragowar imani su sake tunani akan famfan da aka yi musu. An fa kai gaci, an jefa mutane fa cikin matsala fa, an jefa fa mutane cikin wahala fa. Wanda suka jefa mutane cikin wahala su ma yanzu kame kame suke. Wannan ya ce wannan kaza ne, wannan ya ce wannan kaza ne. Akwai hattara, a duba, a yi tunani da yake da haƙƙin wannan abin haihuwa.
فسمي نزارا.
To daga nan ma sai aka kiransa Nizar, kamar little. Shine ai ko? Little ba ɗan kaɗan ba ko ɗan ƙarami, sai ake dinga kiransa haka.
ابن معد.
Shi kuma ɗan Ma'adu ne, Ma'adu ne wancan hidimar.
بن عدنان.
Shi kuma Ma'adu ɗan Adnana. Wannan kaka kenan na ƙarshen inda manzon Allah yake kaiwa in ta yi sai ya shiru a hadisi. In ya zo Adnan.
قال ابن دحية.
Ibn Dihiya ya faɗa.
أجمع العلماء.
Malamai na sira sun haɗu.
والإجماع حجة.
Ita kuwa ijtima'i, haɗuwa akan abu, hujja ce, ko da akwai abin da yake an same shi daga baya.
على أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما انتسب إلى عدنان
Cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya danganta zuwa Adnana.
ولم يتجاوز.
Baya tsallakewa in ya lissafo nasabarsa. Yanzu ko a iya nan ai an tafi da tunanin mai tunani sai kai imani da manzan Allah. Yanzu daga yadda muka ɗauko aka ce kai lissafo mana kakanninka. Ni ne wane, kai ɗan wa kuma ɗan wane, shi kuma ɗan wa ɗan wane. Ka samu mutum ya lissafo ma kakanninsa 10 yanzu a duniya? Sai an yi a hankali. Eh. Na'am.
وعن ابن عباس
Daga Abdullahi dan Abbasu, Allah ya ƙara yadda gare su.
أنه صلى الله عليه وسلم كان إذا انتسب
Shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan ya danganta dan idan ya lissafa danganansa baya tsallake Baya tsallake Ma'ad ɗan Adnana.
لم يجاوز ابن عدنان. ثم يمسك.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya shiru.
ويقول كذب النساب.
Sai ya ce Duk waɗanda za su danganta wani dangane su danganta shi ai zuwa sama, to za su iya faɗa ba gaskiya ba, za su iya yin kuskure.
مرتين أو ثلاثة.
Har sau biyu zai ce za su iya kuskure, za su iya kuskure, za su iya faɗan abin da ba gaskiya ba.
وعن ابن عباس
Daga Abdullahi dan Abbasu ya ce to ai tsakanin Adanana ɗin da zuwa Annabi Ismaila ana samun kakanni har a lissafo 30 daga Adanana.
بين عدنان وإسماعيل 30 أبا.
Wannan kuma lissafi ne na 'yan cikin gida ahlul baiti masu ilimin dawa, dan ilimin su Sayyidina Ali da irin su Abdullahi dan Abbas ilimin su na daban ne. Shi Sayyidina Ali shine ƙofar ilimi, shi kuma Abdullahi dan Abbas shine hibrul ummati, ƙwararren al'umma sananne mashahuri.
لا يعرفون.
Akwai mutane kakanni 10 da ba san su ba. Akwai masu lissafa nasabar manzan Allah ta kai har zuwa Annabi Adamu. Eh.
وعن كعب الأحبار أن نور رسول الله
Daga Ka'abul Ahbari shi hasken manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama
لما صار إلى عبد المطلب
yayin da ya dawo jikin Abdul Muttalibu ya kai lokacin balaga, shi Abdul Muttalib ɗin Wata rana ya yi bacci a hijiri Ismaila, wajen dab da Ka'aba kenan.
وأدرك نام يوما في الحجر.
Ya yi bacci kamar yadda Abdullahi dan Abdul Muttalib ɗin ya yi mafarkin. Ya yi baccin haka abin Allah ke ta nuna musu. Saboda dakon dan wannan dakon aka yi duniya. Wanda aka yi dako ɗin manufar halitta dan shi aka yi. Shi yasa ku in ya dawo jikin mutum, ai na daban ne. To da ya bacci a hijiru Ismail sai ya farka.
فانتبه مكحولا.
Sai ga an zo an masa kwalliya. Yana bacci aka zo aka sa masa kwalli, aka shafa masa mai, aka yi masa komai, aka yi masa diresin. Yana bacci Abdul Muttalib. Mala'iku ne, ruhanai ne, yaya aka yi? Kawai aka yi masa raɗau, shi kuma bai je ya yi wannan ba. An sa masa kwalli.
مدهونا.
An shafa masa mai mala.
قد كسي حلة البهاء.
An sa masa kaya na kwarjini a bacci, kuma ya tashi ga su. Ga abin.
والجمال.
Ga kyau.
فبقي متحيرا.
Sai yake ta mamaki, yake ta mamaki, kuma yi masa akai daga Allah. Ba wai irin wanda wai za a sace masa kayansa yana bacci ba, wai wani ne yana bacci ba, sai mun faɗi kabilar ba yau. Wai da za a zo za a dambare shi yana bacci, sai aka zo aka kwakule aljihunsa gaba ɗaya, aka ɗebe kuɗin, ya ji ya sai da basashensa. Sai aka sace kuɗin. Barayin da yake sun bi hikima, me suka yi masa yake wannan nan bacci, allura ce menene, sai suka yi masa aski. Da suka aske kansa tsaf, malaka ya guri. Bayan sun aske shi sun sace guri kenan, bayan ya barka sai duba aljihun dama ya ji ba komai, ya duba aljihun hagu ya ji ba komai, sai kuma ya shafa kansa sai ya ji sai su ce ashe ba ni ba ne. Ya ce ashe ma ba ni ba ne, sai kuma baccinsa. To wannan ba haka aka yi ba. Eh, ko kai ne ne? Eh, to shi Abdul Muttalib ka ji abin da aka yi masa. Eh.
فبقي متحيرا.
Sai wayi gari yana mai ɗimauta, wuya aka yi haka?
لا يدري من فعل به ذلك.
Bai san wanda ya masa abin nan ba.
فأخذ أبوه بيده.
Sai mahaifansa ya ɗauke shi.
ثم انطلق به إلى
Wato abuhu a nan ana nufin Muɗallib. Abuhu domin shi kanan uba ana kiransa abu. Yayan uba sunansa abu.
Sai yanda ta danganta. Shi sa Alƙur'ani wasu ake ta rigima da su cewa Annabi Ibrahim babansa kafiri ne, kuma baban Annabi Ibrahim ba kafiri ba ne, ɗan uwan babansa ne Azara. Wai zai ƙara Ibrahim li abihi, sai Allah ya ce Azara, ba a babansa walidu ba, li abihi, saboda balaga Qur'ani sai ce li abihi wanne Azara. Duk lokacin da Balarabe ya ce babanka kuma ya faɗi wani suna a gaba na wannan baban, to ba mahaifinka ba ne. Kuma a yaren Hausa ma akwai haka. Yanzu idan akwai yaro matashi ko yana da uba a cikin gida family, yana da yayan babansa, yana da kanan babansa na ɗaya da na biyu da na uku, sai wani bako ya zo, sunan baban yaron Shu'aibu, sunan kanan baban yaron Usmanu, sunan yayan baban yaron Abubakar misali, sunan baban yaron Shu'aibu ko? Sai mutum ya zo ya ce je ka kira min babanka, sai aka shiru, ba zai kira ku mahaifinsa kawai. Shi za Alƙur'ani ce li abihi Azara. Kaga idan kana son yaron ya kira ma ba babansa ba mahaifi, je ka kira min babanka Usman. To shi sa Allah ya ce li abihi Azara. Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim ba. Na'am. To saboda haka baban shi Abdul Muttalib wa kenan anan? Mutallibun kenan, ba Hashimun ba. Hashim kam ai tuni mun gaya muku ya rasu a hanyar fatauci. Mutallibu ne ya kamo shi ya dawo da shi. Ya kamo shi Shaibatul Hamd. Sai wannan baba nasa dan uwan babansa ya kama shi, ya tafi da shi zuwa masana na wannan lokaci na Qurayshawa.
ثم انطلق فأشاروا عليه
Suka yi masa nuni da cewa kai masa aure, lokacin aurensa ne kusa. Wannan kwalliyar da ya ga an masa kuma ba wai a mafarki aka yi, amma a fili take. Ana nufin ango ne. Ya isa aure, ka je ka yi masa aure.
فزوجه.
Sai ya aurar da shi.
وكانت تفوه منه رائحة المسك.
Sai ya zama tun daga aka yi masa wannan kwalliya ta cikin bacci, ko in ce ado, domin diresin ɗin ɗa namiji sunan, wato tazayinansa sunansa ado, na mace ne ake kiranta kwalliya. Saboda ba ma kowa ya fahimci wannan aligar Hausa ba. In aka ce na ga wane ya yi ado, ba za ka ga budurwa ta sa kayan asin da asin ka ce ai na ci karo da ita ta yi ado, to baka san lugar Hausa ba. Ba ado te ba, kwalliya ta yi. Kuma ba za ka ga ɗa namiji ya shiga asin da asin na kayan alfarma ka ce na ga wane ya ci kwalliya. Ba a ce wa ɗa namiji kwalliya. Shi za yanzu da ka tura mutum kasuwa ka ce je ka so min kayan kwalliya, kayan me zai so ma? Na maza ko mata? Ka ga inda balaga take. Akwai inda ake sai da kayan kwalliya ko? Kayan kwalliya na mata ne. Saboda haka ya ci gaba da tashin kanshi fiye da miski tsarkakakke.
الأظفر.
Shine tsarkakakke.
نعم، ونور رسول الله
Hasken manzon Allah na sallallahu alaihi wasallama yana kyalkyalawa a goshinsa.
وكانت قريش
Su Qurayshawa tunda suka fahimci haka ga Abdul Muttalib a lokacin sun kasance
إذا أصابها قحط
idan sun shiga cikin fari mai tsanani sai su kama hannun Abdul Muttalib
تأخذ بيده فتخرج به
su fita da shi zuwa dutsen nan na Sabiru.
فيتقربون إلى الله تعالى.
Su ce Allah Ga wannan nan abin da yake jikinsa, kai mana ruwa dan shi. Sai ruwa. Kakan manzo Allah bai zo ba. Kuma sai yanzu bayan annabi ya zo ya rayu a kaidu hayati, ya koma zuwa ga Allah, mu'jizarsa da komai nasa yana nan, jikin ne baya nan. Shi ma jikin ga wanda aka so zai yi buruzi. Sai a ce a mana dan annabi a sai yana raye, a sai yana mahaukacin wofi. Wanda ga kakansa ma, kaga ba Abdullahi ba bai zo ma ba. Amma yanzu kama Abdul su sun gano ne. To anan abin da muke kira duk mutumin da ya gama da ƴaƴan baiwa da ake cin arzikin su, ya ƙoƙari ya ci lokacin su. Haka so ai sun gano kuma sun ci albarkaci. Da san fita da shi zuwa gurin dutsen Sabiri zai ce Allah kai mana ruwa saboda hasken da yake jikin Abdul Muttalib. Kafin fa ya zo gurin Abdullahi ma. Wane ne dai Muhammadu Rasulullahi? To annabi ake kamawa musamman ga talakan Najeriya. Eh?
Na'am.
Musamman ga talakan Najeriya wanda wani kawai an kakaba masa munkiranci, ga talauci, ga jahilci, eh? Ga munafinci, eh? Ya an cuce shi. To ya tara koma da gurin manzo Allah. Shi suka raina.
Isa za su shiga cikin matsaloli, Allah raba mu da matsala.
Amin.
Sai ruwa ya zo.
ويسألونه.
Su roƙi Allah, su ce Allah ya kawo ruwa saboda shi.
أن يسقيهم الغيث.
Ya shayar da su gajimare.
فكان يغيثهم.
Take sai ruwan sama ya zo ya shayar da su.
ويسقيهم. ببركة
Bi barakati nuri Muhammadin, saboda albarkar hasken Annabi Muhammad. Allah ka bar mu cikin wannan haske.
Amin.
Bar mu cikin waɗannan ni'imomi.
Amin.
Allah mu mun yadda, mun yadda, mun yadda kana yi dan Annabi Muhammad. Ka raba mu da kunci, ka raba mu da talauci, ka raba mu da jahilci, ka raba mu da munafunci.
ولما قدم أبرهة.
Lokacin da Abrahatu ya zo zai ruguje Ka'aba, ya kamata mu tsaya a nan, karatun babba ne. Don wasu abubuwa ne suka auku mala. Lokacin Abdulmutallib yana raye, Abrahatu da suka zo sun ga abubuwa na mamaki. Saboda hasken Sayyidina Rasulullah ya biyo ta jikin Abdulmutallib. Ka san fa a lokacin ma hasken ya fita daga jikinsa yana jikin Abdullahi. Hasken yana jikin Abdullahi. Kuma ma amma lokacin shi kansa Abdullahi hasken ya fita daga jikinsa yana jikinsa da Amina. Domin daga kadiyar Abraha zuwa haihuwar manzon Allah kwana 52 aka samu. Shi yasa ake kiran shekarar Amul Fil. Amul Fil, shekarar giwaye. Za mu ji yaya me ya afku. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ba mu lada.
Amin.
Wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Allah ka san ƙauna ce ga sayyidina Rasulullahi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله
حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.